Sallama. Kaga duk irin yadda aka zancen ahlul kitabi, aka faɗi munanan ayyukansu, aka faɗi Ubangiji ya bayyanar da munanan ayyukansu, amma Ubangiji sai ya zo ya ce ba su zamo daidai ba, daga cikinsu akwai mutanen kirki. Kaga wannan zai nuna mana kai ma ba ka zuwa a cikin al'umma ko cikin wasu jama'a don wasu sun yi wani abu mara kyau, ka tashi ka yi wa al'umman na kuɗin gora ga baki ɗaya, ka faɗa musu da faɗa. Idan kai haka ba ka yi adalci ba. Yanzu ala takadiri a cikin musulmai sai a samu su wani abu na rashin kirki, sai ka tashi ka ce ga baki ɗin musulmi haka suke. In kai haka baka kyauta ba. Ko kuma masalan a cikin yanzu 'yan ɗariƙar Tijjaniya sai wasu su tashi shi wani abu wanda bai kamata ba, sai ka ce haka ɗariƙa take, sai ka ce duk 'yan ɗariƙa haka take. Idan kai haka ba kai adalci ba. Ya dace a dinga yin adalci a cikin komai. Mu duba dai nan wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce daga cikin ahlul kitaba akwai waɗanda suke miƙi akan gaskiya.